Bismillahirrahmanirrahim. Matan Ali, babi na 13. Wacce daman sun yi faɗa kafin ya bar London saboda kama ta da ya yi tana yaudarar shi tana hulɗa da ɗan shugaban ƙasar London ɗin, bayan duk wata hidima tata ya ɗaukar ma kanshi. Wulaƙanci ya mata son ranshi kuma ya mata kashedin ta ma manta sun taɓa dating juna. Babu irin roƙon da bata yi mashi ba amma ya ce idan ma ya ƙara ganin ta a duk inda ta san za su haɗu za ta shiga babbar matsala. Wannan damar da Janet ta samu na faɗan da suka yi da Aliya ya sa ta ƙara ƙanƙame Ali. Daman da ita da Aliya sun sha faɗa babu adadi a kan Alin. Da sauri ta tanadi duk wani abu da ta san yana so, sannan ta ɗauko jakar da za ta ci kaya kala biyar, saboda ta san da ya zo za su wuce gidan shi da ita. Cikin sauri ta haɗa fruit ta yi blending ɗinsu ta zuba Peak ta shanye, saboda ta san yau akwai sabuwar harka. Sannan ta ɗauko wani magani ɗan matsi ta matsa, daman musamman ta sa aka sayo mata shi. Wata ƙawarta ɗiyar Hausawa, saboda tana son ta ga Ali na jin daɗi idan suna tare. Duk ranar da ya ji ta canza ko bai gamsu da ita ba yana faɗa mata, duk kuma ranar da ya ji zanzan za ta fahimta saboda ranar zai zaga da ita yawo kuma zai kusance ta fiye da sau uku a rana ɗaya. In kuwa har bai ji zanzan ba to da ya yi ɗaya za ta neme shi ta rasa. Wanka ta faɗa sannan ta dinga dirza jikinta, gurzar bakinta ta yi sosai saboda ta san Ali mayen shan baki ne. Bayan ta fito ta koma gaban madubi ta dinga shafa kalolin mayuka. Bayan ta gama ta koma wajen kayanta ta zaɓo wasu shaggun English wear, bum short da wata mitsilar half vest. Ta saka sannan ta yi wa kanta wankan turare. Tana cikin buɗe bag ɗinta ta ɗauko sweet ta ji hon ɗin mota. Ko tantama ba ta yi ta san shi ne, sojan da ke gadin gidan ya tashi ya buɗe mashi. Da yake gidan haya ne to ita ɗakinta yana saman bene. Labule ta ɗaga tana hango shi, wani mugun kyau ta ga ya ƙara yi mata. Sai dai kuma ya rame sosai daga Jane ɗin da ta san shi. Amma kuma he looks so beautiful. Wata irin muguwar sha'awar shi ta ji ta dirar mata. Knocking ta ji an yi cikin yanga, da ƙyar da karkaɗa jiki ta isa ta buɗe. Wata irin wawuyar runguma ya kai mata, idon shi ya saka cikin nata ya ce, "Nice to see you again, baby girl." "Me too, baby boy." Hannuwan shi ya kai bisa bust ɗinta ya ɗan matsa ya ce, "And also I miss this stuff." Idanuwan shi ya ƙara juyawa bisa nata. Daga haɗuwar idanuwansu ta gano yau akwai spending good time ita da shi. Ta san abin da ya fi so. Hannuwanta ta kai ta zagaye saman wuyan shi sannan ta fiddo harshenta ta nufi bakin shi da shi. Da sauri ya cafke suka fara exchanging harshe, from one place to another. Da ƙyar ya iya ɗaga ƙafar shi ɗaya ta baya ya tura ƙofar ya rufe. Sannan ya ƙara damƙar ta ya haɗa ta da bango ya fara yamutsa ta son ranshi. Yanda yake using ɗinta sai da gabanta ya faɗi saboda kamar zai cinye ta a zuciyarta ta ce, "He never behave like this." Da ƙyar ta fidda bakinta cikin nashi, cikin raɗa ta kuma saitin kunnen shi ta ce, "Are you really miss me?" Da ƙyar ya ce, "So badly," muryar shi na rawa saboda ya fara haurawa sama. "Okay, drink something first." Da ƙyar ta ƙwaci kanta daga wajen shi ta nufi firij tana wani juya baya. Ji yake yi kamar ya ci babu, amma kuma ba zai nuna zalamar shi ba kada ta ɗauka a matse yake. Kallon mazaunanta ya ƙara yi yana hango idan ya damƙe ta wahalar da za ta sha tunda yana sane da yadda take juya su, saboda ya daɗe da sanin Janet giredin shaƙiyyiya ce, ta iya sarrafa shi yadda yake so yake samun ta. Amma yau kam idan ta zo hannun shi ya san ma za ta sha wahala. Duk da ya san ba ta kula kowane namiji sai shi, amma bai da tabbas ɗin hakan, saboda kaso da yawa na cikin mata ba su da gaskiya. Kuma in dai munafunci kake so to da yawa mata sun ƙware a wannan harkar. Shi ya sa mace take da haɗari. Exotic ta ɗauko mashi sannan ta ɗora saman plate da cup ta hau kawo mashi. Gaba ɗaya breast ɗinta sama suke suna ƙasa. Baki ya lashe yana ayyana tana yi ne kawai saboda ta yi attracting ɗin shi kuma ta yin, saboda ya kai ƙololuwar matsuwa da ya ji shi a babban birninta. Duƙawa ta yi ta zuba mashi sai gaba ɗaya breast ɗinta suka yo waje, da yake half vest ce kuma babban wuya gare ta. Gaba ɗaya dauriyar shi ta ƙare, amsar cup ɗin lemon ya yi ya ajiye gefe sannan ya fizgo ta ta faɗa saman shi, ya cakumo breast ɗinta ya fara sucking ɗinsu yana shafawa. Ita kuma ta saka hannuwanta cikin gashin kanshi tana yamutsawa. Wani wahalallen numfashi yake saki cikin sauri-sauri. Boobs ɗinta ya sake ya koma saman bakinta ya dinga tsotsa. Ita kuma ta saka hannunta ta cire mashi botiran gaban rigar shi. Lallausan gashin ƙirjin shi ta fara shafawa, gaba ɗaya ya kacame bai ji bai gani. Kunnuwan shi ta hura daga bisani cikin mayaudariyar murya ta ce, "Let's go inside, baby." Minti 5 tsakani sannan ya sarara mata ya tashi suka shiga bedroom. Na san akwai aika-aika yau, da gudu na fito saboda ba zan ga wannan shaiɗancin ba don da alama yau Ali a namijin shi yake. Na dawo falo na zauna ina baƙin cikin yadda ba zan sha kallo ba.
Kin san Allah wannan Alin ɗan rainin hankali ne, amma kuma sai in dinga tunanin anya lafiyayye ne kuwa? Ki ga mata har mata cikin gidan shi amma kamar an ajiye maza jinsin shi. Ni fa na gaji, ina ganin sai na biyo mai ta inda ba zai taɓa tsammani ba. Duk wayon shi sai na yi testing ɗin shi. Daga can wacce suke waya da ita ta ce, ke Ali fa shegen sama ne. Ni fa na daɗe ban ga mai ma mace wulaƙanci zallar shi ba sai 'yan miloniya. Ya maki wulaƙanci kuma ke za ki dawo kina bin sa. Ai na ga alamar haka wallahi. Ke ni fa na ga kasadarki da kika yadda kika faɗa gidan uƙuba gidan azaba. Don ko a kulob idan ya shigo kowace mace ji take yi kamar ta suma, amma kuma babu damar ko da kallon shi ki yi, da kun haɗa ido da shi ma wani mugun kallon da za ki samu sai kin raina kanki. Shi ya sa duk maitata da Ali ban taɓa gigin bin hanyar da ya biyo ba ma. Ke ai na ga ƙasƙanci yau da safe. Kin ga yadda ya hankaɗa ni ya kuma buge mani kumatu da wani azababben mari, wai daga na shafa cikinsa da na hangi wani gashi kwance na kasa haƙuri. Ƙawata akwai jarabar tsiya, ke daman ba ki da haƙuri, kin ga laifina kuwa? Yanzu dai ya kike ganin ya kamata in yi don in samu ko ɗan awa 2 ya yi min? Kawai ki zuba mashi magani a lemu ya sha ki yi raping ɗin shi kawai. Tab, ba ki da hankali Silimi, idan ya dawo hankalin shi fa ya fahimci abin da na aikata, ya za ki ga za mu ƙare? Ai kashina ma ya bushe. Ai daman kwaɗayin shi kike yi kawai, tunda kuɗin shi dai ya ƙi sakar muku a ci ba sai ki ƙara gaba ba. Ba ki da hankali, ai yanzu ba na iya rayuwa sai da Ali. To kawai sai ki yi haƙuri da yadda za ki same shi har zuwa sanda zai sauko, sai kuma kin gyara hali. Zan dai ga yadda za a yi kawai, I have to think big. Kuka na dinga jiyowa daga can ɗakin da Janet da Ali suka shiga. Tagumi na ina tunanin anya lafiya? Kukan na ji yana ƙara sauti ana ma yi kamar wani abu take so. Da sauri na tashi na je bakin ƙofar na ɗan leƙa ta abin ƙofar na hangi Janet gurfane gaban Ali. Ta kama ƙafafuwan shi tana magiya wanda ban san mai ya haɗa su ba. Zaune Ali yake ya dafa kai, zufa kawai yake yana fidda numfashi, da ƙyar ya iya furta, "Please Janet, I can't do this, please baby. Ban san ya zan yi ba, idan ka bar ni mutuwa zan yi, na shirya komai domin ka. I prepare things a lot only for you." Kamo ta yayi ya zaunar da ita saman cinyar shi yana lallashin ta ya ce, "You have to know what I'm trying to tell you. Alhaji na ya hane ni da aikata wannan rayuwar, so I have to live this fucking life. A'a, ba zai san muna tare ba baby." Shafar shi ta fara yi tana ƙoƙarin saka hannunta ta cire mashi belt ɗin wando. Da sauri ya riƙe hannunta ya ce, "You have to understand what I'm trying to tell you. Na yi mishi alƙawarin na daina, kuma idan na saɓa kin ga addini na Allah zai kama ni da laifi. Saboda haka please sorry." Kuka ta ƙara sakawa ta ce, "Wallahi ba zan iya haƙuri ba yau in ba so kake in je wajen wani ba." Ya rasa yadda zai yi da ita ta fahimce shi. A hankali ya ce, "Janet, I'm married with four wives." Ihu ta fasa ta fara kai mashi duka saboda ta ma manta da wa take tare, ta manta zai iya ba ta kashin tsiya saboda kishi, idanuwanta sun rufe. Duka take kai mashi babu ƙaƙƙautawa, duk ta ruɗe ta fita hayyacinta. Barinta ya yi ta gama duk iya abin da za ta yi. Kuka take kamar na fitar rayuwa. Ganin abin nata ba na ƙarewa ba ne ya sa ya riƙe hannuwanta sannan ya zaunar da ita a kan kujera sannan ya ce mata, "Baby, look at me." Kawar da kai ta yi saboda ji take yi kamar ta kashe kanta ta huta take ji a zuciyarta. Kamar an zabure ta haka ta damƙe shi ta ce, "Please Aliyu, ka ce da wasa kake mani. Wallahi zan iya mutuwa saboda rashin ka. Ba zan iya haɗa ka da kowacce mace ba. Ni kaɗai zan mallake ka." Zaunawa ya yi saman kujera sannan ya ɗauko ta gaba ɗaya ya ɗaura ta saman ƙafafuwan shi. Ya riƙo fuskar ta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Baby Janet. Aurena ba yana nufin the friendship is over ba." Idanuwa ta fiddo ta ce, "Friendship kamar ya?" "Kamar yadda kika sani. Na sani cewa ba zan aure ki ba, sai dai mun ɗan kasance na wani lokaci. Kin san daman na sha faɗa miki ba zan aure ki ba. Kuma anytime we have to break up." Tunawa ta yi da duk lokacin da ya ga tana zurfafa kishinta a kan shi sai ya faɗa mata cewa zai iya rabuwa da ita daga yanzu zuwa kowane lokaci. Jikinta ne ya sanyi, a hankali ta kwanta saman ƙirjin shi ta ce, "Yanzu dai kada ka bari matanka su raba ni da kai please." "That is impossible. Idan kika ga na rabu da ke to don kaina ne hakan. Babu wata mace a doron duniya da ta isa ta saka ni abu in yi idan kika ɗauki hajjana." "I know, to yanzu dai ya za ka yi da ni saboda gaba ɗaya ka kai ni sama?" Bai da wata mafita sai na yanda zai yi ya ɗan rage mata zafi, saboda ya san shi ne yake da kaso mafi tsoka na lalacewar Janet. Farkon haɗuwarsu she is virgin, shi ya anshi virginity ɗinta, shi ya sa yake respecting ɗinta the most, kuma idan zai shekara baya nan ba za ta taɓa ba ma wani namiji kanta ba, har sai ya dawo ya mutsa ta ya ci gaba da yi ya samu Ya ɗan lallaɓa ta ta hanyar yi mata fingering, ya bar mata gidan da sharaɗin gobe zai zo ya yi spending duk yinin a wajenta, ta shirya mashi abincin da ta san yana so. Har ya tafi ya dawo ya zagaye hannuwan shi bisa ƙugunta ya raɗa mata a kunne ya ce, "Ban ba ki damar shan komai ba, ko yin wani abu da zai tada miki da sha'awa, don akwai yiwuwar ba zan ƙara having sex da ke ba, kin ji?" Cikin sanyin jiki ta ce, "Mai yasa?" "It is promise between me and my father. Na daina having sex with any girl except my wife. So you have to avoid komai da zai sa ki ji kina so." Kai ta gyaɗa mashi ta ce, "I will." Ɗan kumatunta ya kai ma kiss ya murmushi ya ce, "I have to take a leave. Always love you, my first love." Waɗannan kalaman sun taka muhimmiyar rawa wajen kwantar mata da hankali. Har da fitowa ta raka shi wajen motar shi. A cikin motar ma sun daɗe suna musayar kalamai na tsantsar soyayya da ƙaunar juna ita da shi. Ƙarshe ta ce sai ta sha bakin shi na tsawon minti 2 kamar yadda suka saba yin hakan a matsayin sallamar ƙarshe. Bai da wani zaɓi sai na biye mata su yi hakan, saboda shi ne babban wanda ya lalata masu yarinya. Duk wani abu da take shi ya koyar da ita yadda yake son ta kasance. Sun ɗauki tsawon shekara 8 suna tare tun bayan da ya tabbatar shi ne namiji na farko da ya farka ta. Sai ya ɗauke nauyinta a kan komai na rayuwa ya kuma killace ta saboda ita ɗin tashi ce. Da ƙyar ya yakice ta saboda ba ta san halin da yake ciki ba. Ji yake kamar ya ƙwalla ƙara saboda cikin shi da yake ƙoƙarin fashewa. Hana shi tafiya ta yi ta ci gaba da ba da kaso mafi tsoka wajen ƙara ruruwar wutar sha'awar shi. Sai da ta ga ɓacin rai a fuskar shi sannan ta bar shi ya wuce. A zuciyarta nake ayyana yadda wata mace take ma Ali sangarta son ranta, amma ba ya iya yi mata jan ido. To me hakan ke nufi? Tana da babban matsayi a zuciyar shi kenan? Janet, you are taking special part a zuciyar Ali Zaki. Da ƙyar yake murza sitiyarin motar da hannu ɗaya, hannu ɗaya kuma yana dafe da cikin shi. Hon ya yi mai gadi ya buɗe mashi gate ya yi fakin. Bai ma idasa rufe murfin motar ba ya wuce cikin gida yana dafe da cikin shi. Da bin bango ya samu ya idasa cikin falon. Saman kujera ya faɗa yana dafe da cikin shi yana fidda wani irin nishin azaba. Azima da fitowarta kenan daga ɗakin ta da ta gaji da kwanciya. Ta fito ta ɗan kashe kwarkwatar ido ta hanyar yin kallo. Gari ya ɗan fara duhu tun da wajen ƙarfe 7 na yamma ne, kuma gulob ɗin falon ba irin mai hasken nan ba ne saboda nature ɗin Ali ne bai son hasken lantarki sosai, shi ya sa yake amfani da mai colour saboda ragewar yawaitar haske. Sai da ta iso tsakiyar falon sosai sannan ta hange shi saman kujera kwanciya yana dafe da ciki. Idanuwa ta tsira mashi tana kallon shi. Azaba ta ishe shi, ai kuwa sai gaba ɗaya ya ƙara komawa saman kujera ya zube. Da ƙyar ya iya furta, "Wayyo Allah na marata." Da gudu Azima ta ƙarasa inda yake ta riƙe hannun shi ta ce, "Ya Ali, lafiya?" Hannunta ya kamo ya ɗaura saman marar shi ya ce, "Marata za ta fashe." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.